يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 14 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hajj. Mun tsaya daidai aya ta 26, za mu tashi insha Allah kan aya ta 27. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa anzin nasi bil hajj ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wa adhin, Allah ta'ala ya ce kuma kai sanarwa fin nasi a cikin mutane, bil hajji, da aikin hajji. Ma'ana ka sanar da mutane aikin hajji, ka kira su zuwa gare shi, ka isar da saƙo ga wanda ke kusa da kuma wanda ke nesa, duk ka gaya masu wannan ibada cewa wajibi ce da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masu, kuma ka gaya masu unhwanin shi da falalar shi da darajar shi. Domin idan ka kira su, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tuka rijalan, za su zo maka suna masu aikin hajji, suna masu aikin umara. Za su zo maka rijalan, za su zo maka ƙasa. Ɗan gari kaga zai zo ƙasa, ba sai ya hau abin hawa ba. Ɗan gefen Makka ma zai zo a ƙasa, ba sai ya hau abin hawa ba. Musamman mutanen da abin hawa ba shi ke akwai ba. Abubuwan hawa dabbobi ne, wanda baya da ma baya damuwa, kawai sai ya ranka ya kawai ta ƙasa. To za su zo maka da ƙawahuwansu saboda tsananin begen wannan wurin. Wala kulli zamirin, kuma za su zo maka akan dukkan wani wato kwakwararren abu, ma'ana kwakwararriyar dabba, ita ce ainihin taguwa. Za su zo maka daga nesa su ciwo daji su yi tahiya mai nisa. Wasu za su zo ƙasa, wasu kuma za su zo saman abin hawa, kuma za su ci gaba da tahiya har sai sun iso ɗakin Allah subhanahu wata'ala, ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja. Min kulli fajjin, daga dukkan wata hanya, daga dukkan wani gari amiq, wanda yake da nisa daga Makka. Kuma hakika Annabi Ibrahim alayhi salam ya riga yayi, ya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mashi, ya kira mutane zuwa ga wannan ibada ta aikin hajji. Kuma mutane sun karɓa kira wanda Allah ta'ala ya rubuta masu sa'a da babban rabo wurin Allah. Bayan shi ‘ya'yan shi suka ci gaba har zuwa zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ima Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane zuwa ga aikin hajji, su zo su ziyarci wannan ɗaki na Allah subhanahu wata'ala. Abinda ake ce ma alhajj, wato shine nufin ɗakin Allah da ibada, ko umara ko aikin hajji. Wato ka nufi ɗakin don ka bauta ma Allah, don ka yi tsayuwa Arfa, Muzdalifa, ka zo Mina ka yi jifa, ka je ka yi dawafi ga ɗakin Allah da kuma Safa da Marwa. Waɗannan ibadodi ya zamanto su ne manufarka da tahiya Makka. To shi ake ce ma aikin hajji. Kenan ba aiki ba ne da mutum za ta tahiya na yawon buɗe idanu ba ko shaƙatawa ba.
Ko yawon kallon gari, a'a. Ko kuma ka yi balaguro don dai a zanki ce maka alhaji. Ibada ce. Duk wanda zai samu sakamakon Allah subhanahu wataala mai kyau. Ko kuma Annabi Ibrahim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ta maimaita ma mutane, sun yi ta kiran mutane zuwa ga wannan ibada, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da abin da ya alkawari da shi. Mutane sun zo madakin Allah subhanahu wataala ƙasa da abin hawa daga ainihin gabacin duniya da kuma yammacin duniya. Mutane suna zuwa ɗakin Allah subhanahu wataala daga nesa, daga America. Sai mutane su zo daga America, can ƙuriya Amurka can, ga mutum ya taso daga can, daga Rasha, daga gaban Rasha. Bismillah. Sai ga mutane suna ta zuwa ɗakin Allah subhanahu wataala domin ibada daga China, daga Mongolia, can Mongolia, ba cewa Mongolia. Da larabci Mongolia muke cewa. Mu ka san Gobirawa ne, Laraba ne. To Allah subhanahu wataala ya sa mutane sun karɓa kira, mutane suna zuwa da dama. Wasu mutane in ba aikin hajji ba, ba inda za ka ganin irin kalarsu. Kaga kala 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 ta mutane, kaga 'yan tsirit, kaga 'yan tsirit tsirit, kaga bacamin mutane, bacamai duk bacamai ne, duk irinsu guda, duk 'yan ƙananan mutane kamar kaji. Kaga su gasu nan birjik, mazansu da matansu, duk tsawonsu ɗaya, duk girmansu guda. Kuma kagan sun zo da yawa, dubbai. Kaga gangama gangaman mutane kamar duwatsu suna tahowa, sun taho cikin gurub ɗin nan, dole ka shayi sai su yi gaba da kai. Dankara dankaran mutane, maza da mata, kuma an riƙe ke hannu haka, kowa ya riƙe kowa, kama na yaƙi. Ba su son su rabu da juna saboda kawai ya ɓace. Ɓacewa ake kai makai cikin Kaba, an ka ɓace sai ka rasa ina za ka. Kowa ta yi 50 ta masallaci. Ba irin masallatan ba ne 'yan ƙanana ba. Masallacin da zama ɗaya yana iya ɗaukar mutum miliyan 1, mutum dubu sau dubu. Kai ka san mutum ya ɓacewa ba ƙara ganin shi. Kowa wanda za ka tambaya, kowa ta yake, kowa cikin aiki yake, ana ta kai da kawo. To za ka tambaya ina mutanen mu suke, bai san su ba, bare ya gaya ma inda suke. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala bayan ya ce a yi sanarwa domin mutane su je aikin hajji ko su je aikin umara da kyakkyawan niyya da neman lada wurin Allah subhanahu wataala, sai Allah ta'ala ya faɗi fa'idodin ziyarar wannan ɗaki na Allah mai daraja, yana mai kwaɗaitarwa a cikin aikata abin da ke ciki a samu lada. Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahu, za su je su yi aikin ibada, aikin hajji da umra, don su halarci ababen amfaninsu. Ma'ana saboda ziyarar ɗakin Allah subhanahu wataala su samu abubuwan amfani na addini waɗanda suke shine ladar da za ka samu, karkare masu zunubai da za a yi, da kuma ɗaga ma daraja da za a yi. Wannan amfani ne na addini. Sa'annan kuma za ka haɗu da 'yan uwanka musulmi. Sa'annan kuma za ka gane me ake ce ma aikin hajji. Kaga da wannan amfani ne na addini.
Ka yi ibadodi masu girma, ka yi dawafi ga ɗakin Allah. In ka kare, ka je ka yi sallah raka'a biyu gefen ɗakin Allah subhanahu wataala, daidai makamin Ibrahim. Daga duk wannan ibadodi ne masu falala, masu daraja. Sa'an nan kuma in ka kare, ka je ka yi Safa da Marwa. Ibadodi ne masu daraja, ibadodi ne waɗanda ba a yin su in ba nan ba. Ba inda ake dawafi in ba ga Ka'aba ba, ba inda ake Safa da Marwa in ba wurin Safa da Marwa din ba. Kaga waɗannan abubuwa ne na amfanin addini. Sannan za ka je ka ga inda ake ce ma Mina. Za ka hita daga nan ka je Arafa, ka ga inda ake cewa fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Kaga wannan wurin. Sa'annan ka zo ka ga al-mash'ar al-haram din bayan ka baro Arfa. Duk waɗannan abubuwa ne na amfanin addini wanda kana jin sunansa amma baka taba ganin su ba. Da kuma abubuwan amfanin duniya duka Allah ta'ala ce domin a halarce su. Abubuwan amfanin duniya shine kasuwanci da kuma samun riba ta duniya. Ka je da kaya waɗanda za ka saida a can wurin, ka samu riba, ka ɗauki goro ka tai da shi, ko ka ɗauki dunkulen magi ka tai da shi, ko ka ɗauki wasu abubuwa waɗanda can babu su ko mutanenmu suna buƙatar su. Da kaje take za a baka kuɗinka ka samu ribarka. Ko kuma kana zuwa ka sauke faralinka na umararka, to sai ka je ka nemi aikin yi daɗa, ka je ka nemi sana'a. Ga wannan zaman da za a yi a daɗe ana zanne, sai ka nemi wata sana'a da Allah bai hana ba. Ka saro kaya ka zanna ka zanki saida, ko ka samu wani aikin ƙarfi ka zanki. In Allah ya sa da maka ɗan tagajan tagajan ne, a walce ka tai daga nan, fadan ka adada 'yan kuɗinka, guzurinka kakka ɓata, sai ka shiga wani aiki kuma. Mutanen da haka nan suke yi. Shi kenan sai mutum ya zo bakin Ka'aba ya tsaye, in ya ga wani ya taho da baban shi ko mahaifiyar shi ko ɗan uwan baban shi yana ɗauke da shi, sai ce nawa za ka bani ɗaukan maka shi ka biya ni? In yi dawafi da shi ina ɗauke da shi, mai dokin wuya. Haka ma in mai dokin wuya Safa da Marwa, nawa za a biya na? Saboda ni na sauke nawa. Da ana yi, da mutane na wannan. To akwai wata abin nan, wani ɗan gado da ake yi, da aka ci gaba sai wani ɗan gado ne, sai mutum ya ɗauki, sai mutum ya shiga ciki, sai ka ɗauki ya basa kanka, ka yi dakon shiga kai, ka yi ta dawafi da shi, sai ka yi dawafi bakwai sai ka sauke shi. Kuma haka za ka ɗauka shi Safa da Marwa. Duk da inda ake buƙata a yi wani ibada so kaza, kuma ga gajiyayye yana da buƙatar dole sai an taimaka mai, wa mutane suna iya shiga wannan aikin, a yi jinga da su a biya su. Na fatan muna ganewa. To da wannan amfani ne da Allah ta'ala ya ce ne shadu manafi alam. Allah ta'ala ya ce a je a yi aikin hajji saboda mutane su halarci abubuwan amfaninsu, waɗanda za su amfane su ga addininsu da waɗanda za su amfane su ga duniyarsu. Neman duniya in dai ba don shi ka tafi ba, to Allah subhanahu wataala bai hana a yi shi wurin aikin hajji. Allah ce laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Babu laihi gare ku ku nemo falala daga Allah mahaliccinku. Mutane ne da suna zuwa aikin hajji su je da kayansu na saidawa, da aka aiko manzala sallallahu alaihi wasallam sai suka ji tsoro. Ce to tunda ibadan nan ashe Allah ake mashi kadai, ko manzo Allah ya musu bayani sun ji, to yanzu ya za a yi? Suka ji tsoron su zo da kayansu kan su bata niyyarsu. Sai Allah ta'ala ya ce a ba laihi, ka iya zuwa da kayanka na saidawa, abinda da yake so ka tai da niyyar ibada daga nan. Su waɗannan kaya dawa ba don su ka tafi ba, ka tafi ne don Allah ya baka lada. To ba laihi, ka je da kayanka, in ka kare umara ka zo ka kasa ka saida, ko kuma ka zanki yawo wurin mutane kana tallata musu, kamar yadda dama da kun je zaka ga mutane suna zuwa wurin ku akwai goro. Da An ga baki ana biyo otal otal ana tambaya akwai masu goro. Sai ka hiddo goron ka ka ba da. Ka zo a yi ciniki kashe a baka kuɗinka. Goron ka na jika 20 sai ga ka sai da can jika 100. Kuma take a baka kuɗinka shikenan. Akwai mutane waɗanda haka suke ta rayuwa. Ko wani mutum ya ce mani shi tun da yake bai taba ɗaukar guzuri ba, kullum goro yake taya da shi, shine guzurin shi. Da ya saida shi kenan su ne kuɗin kashin shi, da abin da za a sai duk da wannan kuɗin goron ne. Kuma yana sa ba a ƙwace mashi. Ka sa akwai rashin sa'a. In aka yi rashin sa'a sai ga duk an ƙwace muku goron gaba ɗaya. Kuna kallo ya ci ana ta ziddawa. In kuka yi sa'a kuma sai a ta cewa ku wuce. Sauri ake mutane, wuri ya cunkushe da mutane, da Allah a wuce. Ko ma mi ka ɗauko wuce, da Allah a wuce. To nan kun shigo da sa'a. Saboda ai akwai na'urori, in kuna ɗauke da ƙwaya ita na'urar sai ta gudu. Tun daga an ce ku wuce, ku wuce, an gaba ku ɗauke da ƙwayoyi. Shi kuma goro dama ba ƙwaya ba ce. Kawai dai suna kin shi ne kuma suna zargin kamar wata ƙwaya ce ta Hausawa. Tunda ba su da shi. To kaga akwai abubuwa amfani, ba laihi mutum wurin ibada kuma ya nemi rayuwar shi ta duniya, ba hana ba. Allah ya sa mu dace. Wa yadhkuru smallahi, sambaci suna Allah subhanahu wataala. Lokacin ana corona da muka tai umara tun daga Tunisia nan da aka ƙwace goron gaba ɗaya. In aka ɗauke mu daga Yamai sai an kai mu Tunisia, daga nan jirgin Saudiya ya zo nan ya ɗauke mu. To gaba ɗaya duk wanda ya taho da goro daga an ba rigima ba, ko yan Tunisia na ruwan ku da abin nan. Ƙasar kuwa iskal ne aka yi kawai za a wucewa, transit ce fa. Amma kawai suka yi tashi wa mutane goro. Ba yadda za ka yi, mutum da ƙasar shi ya za ka yi da shi. Muka shiga wani jirgi yadda kasan a kori kura. Jirgin Tunisia wani ɗan ƙurƙuru, ni dogo taɓo sama nake. Kuma haka nake takure, kamar dai na shiga a kori kura. Bambanci kawai shi tashi yake sama. Kawai bambancin suke. Kuma cikin wannan yanayi saboda Allah mutum ya shiga damuwa kuma ku an shi mai kayan sana'a shi. Allah ya kiyaye. Ga sanyin tsiya ga wannan garin. Taɓa ganin gari mai sanyi irin wannan garin na Tunisia ba. Cap. Kowa ran nan bai yi arwalla ba. Kana kallon ruwa ba su taɓuwa. Ruwan famfo wallahi na galas sun yi sauƙi. Ba yadda za ka yi kai arwalla. Kuma hilin jirgi ne babu ƙasa cikin shi. Cikin ɗaki ne an kulle mu. Kowa ka gani yana makyarkyata. Kuma duk na'urorin da suke sanyaya wurin duk an kashe. Ba wani wanda ke aiki, kawai sanyin Allah ne. Azahar ta yi aka rasa yadda za a yi arwalla, la'asar ta yi haka nan. Sai bayan magariba muka taso. Kowa ya zo ya mai bayi da lahiya. Ka shawo sanyi can, duk ya ɗumama ma jiki, kuma ka zo nan ka dira ya mai. Ga zahi. Ga jirgi, shi ma jirgi ba kashe maka za a yi ba. Jirgi ba yiwa ya tafi ba AC. Sanyin shi ya ishi mutane. Kuma aka zo, muka zo ya mai gari ya yi zahi. Sunan wata jikka wata gari ya yi zahi. Balaguro dai akwai jaraba da yawa cikin shi. To Allah subhanahu wataala ya ce an yi maku haka ne wa yadhkuru smallahi, domin kuma su ambaci sunan Allah subhanahu wataala fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, a bisa abin da Allah ya azurta su daga dabbobin ni'ima. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwan amfanin da Allah ya ce da ya shadu manafi alahu, amfani na duniya da kuma amfani na addini.
Ma'ana domin mutane su faɗi suna Allah subhanahu wataala wurin yanka dabbobinsu. Domin dabba yanzu a yanka ta ta hadaya cewa ake bismillah, da suna Allah ake yanka ta ko? Dan gode ma Allah subhanahu wataala a bisa kyautar da Allah ya yi ma mutum ya samu daman sauke faralin da Allah ya ɗora mashi. Bayan Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe maka, ya saka cikin bayan Allah waɗanda za su taya su yi wannan ibada ɗin. To kaga sai kai ta ambatan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce to fakulu minha, to ku ci daga wannan dabbobi da kuka faɗi sunan Allah gare su. Ku ci dabba ta hadaya wanda yan mutum ya yi aikin hajji yake yankawa, wani ya yanka raƙumi, wani kuma ya yanka sa, wani ya yanka rago ko tinkiya ko akuya. Mutanen da kowa da kanshi yake yankawa lokacin ba yawa irin na yanzu. Ko yanzu akwai masu ra'ayin riƙau wanda ta ya suke, saboda sun san garin Makka, ta ya suke cikin unguwanni su ba mutanen da suka sani su sau masu. Da an zo an yi jiba sai su yi maza su ruga su ta can su yanka dabbar da kansu, kuma a soyo a ba su naman da yawa su zo da shi nan suna cin abinsu. Kai kuma da ka wakilta, amma dama dai ba yawa aka ce kowa sai ya je ya yanka, abin zai zama wahala wannan taro na mutane. To sai kai da ka wakilta wani ya yanka maka, shikenan zai kawo ma ɗan naman ka cikin yan leda haka, yini guda ka canyi, shikenan. To Allah ta'ala ya ce ba laihi in kuka yi wannan hadaya din ku ci, ba hana ba. Wa at'imul ba'isa, kuma Allah ta'ala ya ce ku ciyar da mai tsananin takaici, mai tsananin wahala, alfaqira, wanda yake mai tsananin talauci, mai tsananin buƙata, ku bashi, wanda sai wata wata biyu bai ci nama ba. Ko ba haka ba? Akwai wanda daga layi sai layi yake cin nama ya ƙoshi, daga layi sai layya ya ci dai ya ƙoshi nama. Shi kuma nama yana daga cikin abubuwan da ɗan adam yake so a rayuwa, wanda ya kamata aƙalla a ce duk wata ka ci shi ka ƙoshi, aƙalla kenan fa, saboda kwakwalwarka za ta yi ta aiki da kyau, jikinka ma zai aiki da kyau, lafiyarka za ta ƙaru in kana cin nama kana ƙoshi. Sannan kuma kana huce haushi. Ko ba gaskiya ba? In kan shi wannan huce haushin wata samun lahiya ne. To amma Allah yadda ya tsara ma bawa ba yadda za sai ya karɓa. To wani daga sallah sai sallah, shekara shekara kawai yake ci ya koshi, ya ji kawai nama ya hita daga ran shi. To Allah ta'ala ya ce irin wannan wanda yake da tsananin buƙata, Allah ta'ala ya ce ku bashi. Yanzu ga kamar Makka, wannan layyar da ake yi da hadaya da ake gaba ɗaya, ba dan Makka da za a ba wannan naman. Dole a nemi yadda za a hita da shi wa shi. Kowa ya yi ƙarfin shi, ba wanda za ka ba ya ansa. Babu wanda rana za ta yi tawa tawa da bai ci nama ya ƙoshi ba, babu shi. Ko yau ka isa Makka, bako ne ko kaje abin nan cin rani, to gobe shikenan ka ga nama ba kallon shi. Amma dai radda ka je kadira Makka, waɗanda za ka yi ta kallon kaji ga su nan. Amma za ka je masaukin da aka sauke ga gadi sun ɗauki abin ba komi ba. Kaga ina an bar shi gasasshe, kowa ya hita ya barka cikin gida kai bako. Ba ma kai riwa ce kaga wannan naman kakka taɓa shi na mutane ne, ba wanda zai ma wannan magana. Za a ma buɗa ma a ce ga nan ka iya dafa, ga kayayyaki nan ka dafa abinka. Firigo ce ga ta nan duk nama ne ciki. To kaga ya za a yi wannan hadaya a je ana raba ba za a ansa. Shi yasa sai a tara sai a yi ta yi wa Afirka naku ne kuma an maido muku abinku. Da ana kawo shi nan, ban sani ba ko har yanzu ana yi.
Da aka kawo ana neman gashiyayyu, abin nan na kasassu masu buƙata ta musamman, su ake rarraba ma shekarun baya. To Allah subhanahu wataala ya ce ku ci da wato wanda yake da buƙata daga ciki. Sai Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum. Allah ta'ala ya ce sa'an nan kuma mutane wato su kare aikin hajjinsu, su gusar da kazamta da duk wata dauda da ke ga jikinsu. Ka yi aski ranar layya, ranar sallah sai ka je ka yi aski bayan ka yi jifa, sai ka zo ka nemi wanzame ya aske ka. Ka je ka yi aski da yake aikin haji ne, ka je ka yi aski mai tsada. Kana kara aski, kana zuwa wurin mai aski nawa ce jikka 2 ake aski. A dole ka ba da ba yadda za ka yi. Shi yasa waɗanda suka sani dama sun tayi da rezozin su kawai sai mu yi ta kanmu. Mai aski ne zai ma aski ka baya jikka 2, wani ma sai wallahi sai ka baya 5. Kuma ka yana ma askin yana nesa da kai haka, baya son ya kusanci jikinka, haka ake askin. Kuma ba ya sa ma zani, sai dai lulluɓa ma leda irin wannan wanda ake shinhiɗa ta abinci sabuwa, ita ce za a lulluɓe ka da ita. Daga nesa ba ya kusantar ka. Ni ba gan baka kuɗi na kuma ka zan kyamata saboda ka anshi kuɗi na amma ba ka yi taɓa jikina. In dai kai baki ne to haka ake. Kolo sai kolo wani kawai za ma ba na askin ƙwarai ba, a aske ma kai ne kawai, a yi tabi kawai car car a yi, wallahi sai ce sai ka ba jika 5. Yanzu akwai mutanen da ba ma wanzammai ba ne, amma ran nan sai su mai da kansu wanzammai can wurin. Ga mutum kawai ya samu kuɗin da yana yin shekara ba su ƙare ba. To ka an shi kai 100, biyar biyar su 100. Kuma da ma akwai aikin da kake yi, ba zaman banza kake ba, ya kake gani? Almuhimmu dai wannan aski aski ne na ibada. Allah ta'ala ce muhalliqina ru'usahum wa muqassirina, muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafuna. Kuna masu aske kanku gaba ɗaya ko kuma ku yi saisayi. A umara ana son mutum ya yi saisayi, ya kwaskwas, ya bar sauran gashi ga kanshi. Amma aikin hajji ana so ka yi kolo, saboda shi kenan farali ya sauka. Dama umara abin da ya sa ba a son kai kolo saboda nan gaba akwai aikin hajji kanka. To haka zo ya za ka yi? Amma jajayen mutane za ka gani masu tsananin abin nan, wanda cikin sati sai mutum ya umara biyu. Don ka zo ka iske wanzami yana ta karkara kan ba komi, an gaskiya na kas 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 ana karkara kan ko a je a tada mai fata. To ba a so, ana so in ma ka san umarar za ka yi ta yi. In ka bi fatawar sauran malamai da suka ce ba lahi mutum ya umara da yawa cikin shekara, to a zan kiran taba ma gashi kaɗan, don aka zo akwai abin da za a askewa, don aka zo abin har lokacin da za ka karewa. To Allah subhanahu wataala ce saboda mutane su aske daudar da ke tare da su, zai dan kai wannan jifa shi kenan, kowane gashi na jikinka ya halitta ka aske shi, gashin hamatarka, gashin mararka, duk wani gashi da za ka askewa to ya halitta. Amma gabanin haka to ba ya da kyawu, in ka yi sai ka yi hadaya ko kuma sai ka yi fidiya. Wal yufu nuzurahum, Allah subhanahu wataala ya ce kuma mutane su cika alƙawurransu, alƙawurran da mutane suka ɗora ma kansu na aikin hajji. Kasa aikin hajji akwai na wanda Allah ya ɗora maka, akwai wanda ka ɗora ma kanka. Wanda Allah ya ɗora ma shine wanda baka taɓa yi ba, ka samu dama ko wani ya samu damar ya taimaka ma ka taito shikenan. Akwai kuma wanda kai ka ɗora ma kanka, kace matarka ce misali, da in ta tashi haihuwa Allah na jarrabar ta sai an mata fashi, sai ka ce wannan cikin na matata in dai ta haihu da kanta ba tare da an yi mata fashi ba, to sai na ta yaƙin hajji don gode ma Allah. Kuma sai ta haihu haka nan, to kaga hajji ne da ka ɗora ma kanka. To Allah ya ce ka cika wannan alƙawarin, in ba haka ba alƙawarin Allah abin tambaya ne. Muna ganewa ko? To Allah subhanahu wataala ya ce walifunu nuzurahum, mutane su cika alƙawarin su, wal yatawafu bil baitil atiq, Kuma mutane su yi dawafi ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala, tsohon ɗaki, ɗakin da ya girmi kusan duniya, tsohon ɗaki kenan. Ɗakunan duniya da yawa ya girme su. Annabi Ibrahim da ya zo wurin ba kowa wurin, kowa babu, daji ne kawai. Ya zo ya aje matar shi wurin, komi babu, daga waɗannan duwatsun shi kenan ba komi wurin. Ya aje matar shi da ɗan shi Annabi Ismaila wurin, ya tahe shi nan ya bar su. Suka ce wa ka bar mu nan, wa ka bar mu nan, ba kowa. Daga ya ce na bar muku Allah. Mata ita ce to tunda ka bar mu Allah, na san Allah ba zai tozarta mu ba, Allah zai tsare mu. Da ita da ɗanta suke rayuwa wurin su bi kawai. Ya bar masa ‘yan ruwa da dabino, su ne suke sha, su ne suke ci, hatta Allah subhanahu wataala ta kasance. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan ɗaki wanda yake da ɗaɗɗe ‘yantacce, ku yi dawafi gare shi. Ɗakin da yake shine ya fi kowane ɗaki tsufa cikin ɗakunan Allah, kuma shine ɗakin da ya kowane ɗaki daraja da falala. Shine wanda in ka yi sallah a cikin shi za a baka lada 100,000. Sallah guda lada 100,000 za a baka. Mana sai ka yi sallah so nawa nan? Sai ka yi sallah shekaru ko? Sa'an nan ka samu ladai ibada guda. Amma duk da haka duk wannan falalai in ka je can sai ka gaji da kwasarta, sai ka ga mutum ya kasa, musamman aka aje ka nesa da masallaci, aka aje ka daga nan zuwa Sonita, masallaci na Sonita, kai kana nan. Yaya kana iya zuwa kullum asuba, hotel ɗinka na nan, kai masallaci na can, ka dawo a zahar, ka koma la'asar, ka koma magariba, duk kana iyawa. Duk da farin kana iyawa, da an kwana biyu sai ka gaji, sai ka jirkawa ne. Baka san lokacin za ka wada masallatan unguwarku ka yi sallah ba kawai. Yau da gobe sai Allah. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara. Na'am. Yana tambaya wai nawa ne lissafin zakka ta bana? Lissafin zakka ta bana jika miliyan 2.500 ne. Duk wanda yake da miliyan 2.500 sai hidda zakka. Kenan duk miliyan 1 tana da 25. Amma ita miliyan 1 ta kaɗai gare gaba ta da zakka. Kana da miliyan 2 ma baka da zakka. Sai sun kai biyu da rabi cif abin da ya sama sai ka hidda masu zakka. Sai in ka so kyautata ma mutane ka kyautata musu. Kenan kaga abin da za a hiddawa cikin jika 65 ne cikin miliyan 2.5. Na'am.
Don me yasa wasu ahli sunna suke azumi 29, alhali wajen niyya suna ce 29 ko 30?
Ya ce wa me yasa wasu mutane suke azumi 29, alhali kuma wurin niyya suna cewa 29 ko 30? To dan me ba su cikewa? Dan me za su cikewa kuma an ga wata? An ga wata sai ka dan kayi niyya sai ka cika. Shi azumi da ma ana yin shi ne in an ga wata, kuma ana aje shi an ga wata. Ka gani ka ɗauka, ka gani ka aje sai shi da ma watan musulunci bai cika yin 30 ba. Sai daɗe bai yi 30 ba. Duk watanni ma guda 12 gaba ɗaya dai 29 ne galibinsu. To kenan kaga daga yadda Allah ya tsara abin shi ne. Kana azumi yau 29, kana diba yamma sai kaga wata ga yana ya to azumi ya kare ba. Allah ya ce idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku aje. Kaga ba cewa ku yi azumi 30 ba. In ba ga wata ba sai azumi 30. Na'am.
Wancan zancen kono ke wanda ake da.
Zakka kono sunna ce ta farilla ko sunna ce mai ƙarfi. Manzo Allah ya wajabta ta ga dukkan musulmi gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya, ɗiya da bayi. Kuma ana hidda ta ne daga galibin abin da mutane suke ci. Ma'ana abin da muka hici garin nan shine masara ko shinkafa ko hatsi ko dawa. Waɗannan su ne abinciccikanmu, da kuma dangin su spaghetti da su maka. Waɗannan su ne abubuwan da muke ci, su ne abincinmu. To cikinsu ake hiddawa, kowane cikinsu, in ma hatsi ne, in ma masara ce, in ma shinkafa ce, in ma maka ce, in ma spaghetti ne, kilo 2.5 ne. Duk mutum guda ana ba da kilo 2.5. Duk ɗanka da kai, in kai ne ka ba da kilo 2.5, matarka ka hidda mata kilo 2.5, ɗanka ma ka hidda mai kilo 2.5, duka kilo 2.5. Da bar maganan mudu wancan, tunda mudu ba abin awon mu ne yanzu ba. Idan mutum ya hiddo shi ya yi zakka kono da shi, ba ya ƙara hiddo shi sai baɗi kuma. To amma kilo kaga shine wanda muke ta amfani da shi kullum. To 2.5 ake hidda mu da mutum guda. Kuma ana hiddawa ne kahin a ta yi sallar idi da sahi. Ana iya hiddawa kahin sahi ɗin in dai an ce an ga wata. Mana tun war haka ana gobe sallah kana iya hiddawa ka ba mutane. Ana ma iya hiddawa tun da sahirar jajibir, tun ma ba a ga watan ba. Ana iya hiddawa ma tun ana gobe jajibir. Ana ma iya hiddawa gabanin haka gwargwadon buƙata. Amma dai wanda ya falala hilada shine wanda kai sahiyar sallah, shi ya hilada. To wannan shine takaitaccen bayani game da zakka kono. Kuma mutum na hidda ma kowa da kowa waɗanda suke ƙarƙashin shi, matan shi da ɗiyan shi da uwayen shi in shi ke ci da su, da wasu ƴan uwan shi waɗanda suke gida tare da shi, ƙannan shi suna karatu wurin shi, suna da kwal wurin shi, ko kuma suna aiki gidan shi suke dai zanne, shi ke ci da su, to duk zai hidda masu. Allah ya samu dace. Na'am. To Allah ya biya mana bukatu. Wannan azumi da muka kai na 25, Allah ta'ala ka karɓe shi, ka sanya mana shi cikin kyawawan ayyukanmu. Allah ka sa mun kai shi daidai ya Allah, da sauran yan uwan shi guda 24 da suka wuce ya Allah. Allah ka sa su ma mun yi su daidai ya Allah. Kurakuran da muka yi cikin sa Allah ka yahe mana, Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba ya Allah. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Allah ka sa mu kare waɗannan biyar ɗin da suka rage mana ya Allah. Allah ka sa mu kare su lafiya ya Allah. Allah ka ba mu ikon azumta su ya Allah. Waɗanda suka rasu daga farkon azumi zawa yanzu ya Allah, Allah ka ji kansu ya Allah. Allah ka yi masu gafara ya Allah. Sun tardo harko ba su tardo ƙarshe ba ya Allah. Kuma Allah ka sa mu tarda ƙarshen ya Allah. Kuma Allah ka maimaita mana, ka ƙara maimaita mana. Ka maimaita mana, ka maimaita mana, ka maimaita mana, ka maimaita mana ya Allah. Allah ka yi ta maimaita mana ya Allah. Allah ka bar mu mu ta yin azumi ya Allah. Allah ka kashe mu ya Allah. Saboda yin azumi wannan ibada mai girma ya Allah. Allah ka bar mu ya Allah. Ka sa mu shekara 1000 muna azumi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.